ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا ثلاثة 22 ga watan Al-Muharram na wannan sabo shekara ta 1448. Ci gaba da karatun littafin Talkhis Al-Jami'ul Mufid bi bayani kalimatit tauhid. Wannan littafi mai albarka wanda muka takaita shi saboda fa'idodin shi, littafin a Sheikh Muhsin bin Awad Al-Qulaisi hafizahullah. Wannan shine tushen littafin. Wannan kuma shine talhisi da ke hannunmu. Littafin na bayanin kalmar shahada, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Darasinmu na yau, a ƙasamun nasi fi la ilaha illallah, kashe-kashen mutane a cikin faɗin la ilaha illallah. Mutanen da suke faɗin la ilaha illallah sun kasu kashi-kashi. Da haka malam ya ce, yanqasimun nasu fi kalmatar tauhidi ila arba'ati aqsam. Yanqasimun nasu, mutane sun kasu, fi kalmatar tauhid, a cikin furta kalmar tauhidi la ilaha illallah, ila arba'ati aqsam, zuwa kaso huɗu. Wahid, man Arafa la ilaha illallah wa amila biha zahiran wa batinan fa hadha mu'minun. Na farko, man Arafa la ilaha illallah, wanda ya san ma'anar la ilaha illallah, wa amila biha zahiran wa batinan, yayi kuma aiki da ita zahiri da baɗini, fa hadha mu'minun, to wannan mumini ne. Allah ya sa mu cikin su. Wanda ya san ma'anar la ilaha illallah ya kuma yi aiki da ita zahiri da baɗini, wannan mumini ne. Ithnan, man Arafa la ilaha illallah wa amila biha batinan wa lam ya'mal biha zahiran fa hadha la yakhlu min halatayn. واحد، أن يكون معذورا عذرا صحيحا كالمكره مثلا، فهذا مؤمن. اثنان، ألا يكون معذورا فهذا كافر. اثنان، نبي من عرف لا إله إلا الله، wanda ya san la ilaha illallah, wa amila biha batinan, yayi aiki da ita a baɗini, wato ya aiki da ta a ɓoye, ya san ma'anarta ya kuma yadda da ma'anar har a cikin ransa. Walam ya'mal biha zahiran, amma bai aiki da ita ba a bayyane. Ya san ma'anar la ilaha illallah, ya yadda da ita, amma ayyukan bai aiwatar da ayyukan da suke tabbatar da ya san la ilaha illallah, ayyukan da ya kudurce na ma'anar la ilaha illallah bai yin su. Fa hada la yahlu min halatai, to wannan ba zai kuɓuta a cikin hali biyu ba. Dole ɗayan abubuwa biyu ya kai shi ga yin haka. Ya san la ilaha illallah, ya kudurce ta, amma bai aiki da ita a bayyane. To ba zai wuce zama cikin hali biyu ba. Wahid, hali na farko, an yakuna ma'zuran udhran sahihan, ya zama yana da uzuri, uzuri kuma karɓaɓɓe, ingantaccen uzuri wanda ya hana shi aiki da ita. Kalmukura, kamar wanda aka tilasta a kama mutum a ɗaure ko a tsare, a cikin mu sake ganin kayi sallah ko azumi ko wani aiki na zahiri da ke nuna yaddarsa da la ilaha illallah. An tilasta shi, an hana shi wani aiki. Masalan, ga misali, fa hada mu'minun, to wannan mu'mini ne, ya yadda kar Allah la ka kore su kai, waye wannan, ko baka ji kai da kai nake, ba ka kore yara, ai ba kore yara, ai muna sani, a'a sabo kake shi yasa ba a kore yara masallaci, za su bari, kai haƙuri. To duk wanda ya san ma'anar la ilaha illallah ya kuma kudurce ma'anar a baɗininsa, amma yake aiki da ita a zahirin shi, to wannan ba zai wafinta daga abubuwa guda biyu ba. Dole ɗayan biyu ya sa ya ƙi aiki da ita a zahiri. Mala ya ce kamar wanda aka tilasta, wanda Allah ya faɗi irin wa'annan, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To wanda aka tilasta, aka nuna masa ƙarfi, aka nuna masa isa, aka tsorata shi, sai ya ɓoye aikin shi, wato yake bayyanar da aikin shi a bayyane don kada a cuta mashi, saboda an fi ƙarfin shi. To wannan fa hada mu'min, wannan mumini ne. Ithnan, na biyu, Allah ya kuna ma'zuran, fa hada kafir. In ko ya zama baya da wani uzuri, ya san ma'anarta amma ya ƙi, to wannan kafiri ne. Ba wanda ya hana shi, ba wanda ya nuna masa ƙarfi, shi kawai ya ƙi. Ya san ma'anarta, ya ƙudurta ma'anar, amma ya ƙi aiki da ma'anar. Baya sallah misali, baya azumi, baya zakka, baya aikin hajji, komai na aikin addini baya yi. Amma ya yadda, ya kuma san ma'anar la ilaha illallah, ya kudurta ma'anarta, amma aiki gaba ɗaya baya komi. To wannan kafiri ne. Talata, man Arafa la ilaha illallah wa amila biha zahiran wa lam ya'mal biha batinan fa hadha munafiqun zindiqun. Na uku, man Arafa la ilaha illallah, wanda ya san ma'anar la ilaha illallah, wa amila biha zahiran, yayi aiki da ita a zahiri, wa lam ya'mal biha batinan, amma bai aiki da ita ba a baɗini, dan bai yarda da ita ba, fa hadha munafiqun zindiqun. To wannan munafiki ne zindiki.
Wanda Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗar abin da bai cikin zukatansu. A ransu ba su yadda ba. Su ne kuma Allah ke cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Munafikai kenan. Su ne Allah kuma yake cewa idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To su ne kaso na uku cikin waɗanda ke faɗan la ilaha ya'mal biha la zahiran wala batinan fa hadha kafirun. Na huɗu shine man Arafa la ilaha illallah, wanda ya san la ilaha illallah, ya ji ana kira zuwa ga la ilaha illallah, ya ji bayanin ma'anar la ilaha illallah, walam ya'mal biha la zahiran wala batinan, amma bai aiki da ita ba a zahiri da baɗini, fa hada kafirun, wannan kafiri ne. Wayannan ko wannan shine kason mutane da ke faɗin la ilaha illallah. Sun kasu kashe huɗu. Akwai mumini, akwai mai uzuri, akwai munafuki, akwai kafiri. Mutane ba su wuce wannan kaso huɗu game da la ilaha illallah. Ko dai wanda ya santa, ya kudurce ma'anarta, ya yi kuma aiki da ma'anarta zahiri da baɗini, wannan mumini ne. Ko wanda ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anar, amma wani uzuri ya gitta, an tilasta shi ya kasa bayyana da ayyuka za su tabbatar da yaddasa ga la ilaha illallah. Da shi wannan kashi biyu ne, in mai uzuri ne mumini ne, in marar uzuri ne kuma kafiri ne. Sai wanda ke faɗin la ilaha illallah a zahiri amma bai yarda da ita ba a baɗini, wannan munafuki ne, zindiki ne. Allah ya ba mu labarin sura da yawa cikin Alkur'ani. Sai wanda ya san la ilaha illallah amma bai yarda da ita ba a zahiri da baɗini, wannan kuma kafiri ne. In kana son ƙarin bayani game da wannan, ka duba littafin Ad-Durar Sinniya, Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya dunkule bayanin wannan matsala, ya dunkule bayanin mutane wa'anda malai ya fayyace su a nan a cikin littafin Ad-Durar As-Sinniya, juzu'insa na biyu, shafi na 112 zuwa shafi na 113. Asma'u la ilaha illallah. Gaba ta gaba, sunayen la ilaha illallah. I'lam akhi muslim ra'aka Allah anna kalimata la ilaha illallah laha asma'un kathiratun. Malam ya ce, i'lam akhi muslim, ka sani dan uwana musulmi, ra'aka Allah, Allah ya kula da kai, anna kalimata la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah laha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Minha, daga cikinsu sai malam ya kawo suna ɗai-ɗai har suna 35. Wa'annan sunayen ba iyakacinsu ba ne, amma daga cikinsu malam ya tsamo, ya cirato mana 35 da mala ya nuna mana girman da la ilaha illallahu take da shi a wurin Allah da manzan Allah. Allah ya kirawo la ilaha illallah da sunaye daban-daban a cikin Alƙur'ani. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ingantattu ya kira la ilaha illallah da sunaye daban-daban. A nan Mala ya kawo muna 35. 26 daga cikin 35 wanda Mala ya kawo a nan duk suna cikin ƙur'ani. Tara suna cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka haɗa 26 da tara, su za su baka 35. Wa'annan su ne mala ya tsago ko ya tsamo ya fitar daga cikin sunayen kalmar shahada la ilaha illallah. Wanda wannan yana nuna mana muhimmancin kalmar la ilaha illallah, don mu san kimarta da kadarinta da darajarta, mu kula da ita, mu san ma'anarta, mu kudurce ma'anar, mu kuma aiwatar da ma'anar. A duk lokacin da muke karatun Alkur'ani mai girma, mu kula, mu mai da hankali, za mu ga wa'annan sunayen suna ta fitowa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, wanda wannan zai sa mu ƙara gano muhimmancin wannan littafi, Aljami'ul Mufid bi bayani kalimatit tauhid, haɗaɗɗen littafi mai amfani a wajen bayanin kalmar tauhidi la ilaha illallah. Wannan yasa naga dacewar takaita wannan littafin domin ya shiga hannun 'yan uwanmu da yawa a wannan gari namu da ma wasu garuruwa na ƙasarmu, domin amfanin littafin ya game. Musan la ilaha illallah ɗin nan ba kalmar wasa ba ce wadda 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa suke wasa da ita, ta koma waƙa: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mutum na faɗar abin da bai sani ba, ya mai da kalmar tauhidi wasa, yana rera ta, yana wasa da ita, bai san ma'anarta ba, ballantana ya ƙudurce ma'anar, ballantana ya aiki da ita. Ya yi la ilaha illallah cikin wazifa so 100, amma yana tashi ya warware ta, ya ce ya Shehu, ya Inyas, ya Tijjani. Shi fa ya ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma ya warware duk abin da ya faɗa, bai sani ba. To wannan kalma, Allah maɗaukin sarki ya faɗi sunayenta a cikin Alƙur'ani da sunna daban-daban domin nuna mana muhimmancinta. Suna na farko, Miftahul Islam. Bari mu bi su guda-guda tare da dalilansu a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar dai kuka gani, ga sunan guda 35. Cikin 35 ɗin nan, 26 duk suna cikin Alkur'ani wa'annan sunayen na la ilaha illallah. Tara su ne suke cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba dukkaninsu ba ne, kaɗan ne daga ciki. Da haka malam ya ce, wa minha, daga cikinsu, miftahul Islam. Ana ce ma la ilaha illallah mabuɗin musulunci. Saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. In suka faɗe ta sun kare dukiyoyinsu da kawunansu daga gare ni, wato ba zan yaƙe su ba sai da haƙƙin la ilaha illallah. Hisabinsu na wajen Allah. Wanda wannan hadisi duka mun san shi tun a cikin arba'una hadith. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, faman qalaha asama minni malahu wa damahu illa bihaqqiha wa hisabuhu ala Allah. Hadithin na cikin Bukhari da Muslim. Sunan farko kenan da aka yi wa la ilaha illallah dan da ya take shiga musulunci. In ka faɗe ta kamar ka buɗe musulunci, ita ke buɗe musulunci. Da aka ce mutum miftahul Islam, don wannan hadisi na Abu Huraira da muka ji. Ithnan, na biyu, miftahul janna, mabudin aljanna. Suna na biyu, mabudin aljanna. Saboda hadisin Umar Ibn al-Khattab ya ce manzo Allah ya ce man shahida Allah ilaha illallah dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah zai shiga aljanna. To daga nan ake ce ma la ilaha illallah miftahul janna. A cikin wani hadisi da Imam al-Bazzar da At-Tabarani suka ruwaito, Albani ya inganta shi. Talata, miftahu da'watir rusul. Ana kuma kiran kalmar shahada la ilaha illallah mabudin da'awar annabawa. Duk annabawan Allah kaf da manzanninsa sun fara kira ne da la ilaha illallah. Ba wani manzo da ya zo ya fara da'awarsa da wani abu ba kalmar shahada ba. Kamar da Allah ya zano annabawa a cikin suratul A'raf, haka a cikin suratul Hud da surorin Alkur'ani daban-daban. A Arafi Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Haka wa ila Ad wa ila Thamud. Annabawa daban-daban, har Allah ya kai ga cewa a cikin suratul Anbiya'i wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Ba mu taba aiko wani manzo ba face ya ce ma mutanansa ko sai da la ilaha illallah. Duk manzon da muka aiko muna aiko shi da la ilaha illallah. Da haka la ilaha illallah miftahu da'watir rusul. Cikin sunayenta suna na uku ita ce mabuɗin da'awar annabawa. Arba'a, suna na uku, na huɗu, kalmatul at-tauhid, kalmar tauhidi. An samu wannan suna ne cikin cewar Allah madaukakin sarki wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anar wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, sai ya ce ai idza qal man qala la ilaha illa Allah faqad wahada Allah. To shine ma'anar wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu. In ka ce la ilaha illa Allah wallau ala adbarihim nufura.
Sai su juya suna gudu. To daga nan aka samu wannan suna ga la ilaha illallah, kalimatu tauhid. Khamsa, kalimatul ikhlas. Suna na biyar ga la ilaha illallah, kalimatul ikhlas. Domin hadisin Abdurrahman ibn Abi Abza da ya roto daga babansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana koya mana addu'ar safiya, yana ce mana ga yadda zamu ce idan mun waye gari: asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Wannan tana cikin addu'o'in da ake yi da safe, wanda a cikin addu'ar gashi annabi na cewa asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas. Mun waye gari akan fitrar musulunci da kuma kalmar ikhlasi, ita ce la ilaha illallah. Daga nan aka samu wannan suna na huɗu ga la ilaha illallah. Sitta, khamsa shi ne muka faɗa. Khamsa, na biyar kalmatul ikhlas. Sitta, na shidda kalmatul taqwa. Ana kiran kalmar shahada kalmatul taqwa, kalmar tsoron Allah, domin cewar Allah wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah na magana kan sabon annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi fatahu, sai Allah ya ce game da sabon annabi wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizimta masu kalimatut taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha, sun fi kowa dacewa da ita, su ne ma ahalinta. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah bai gushe ba, ya san komi. Tufail ibn Abi Ka'ab ibn Ubay bin Ka'ab, daga babansa Ka'ab, daga babansa Ubay ibn Ka'ab, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alzamahum kalimatat taqwa, ma'anarta la ilaha illallah. Haka manzo Allah ya fassara wa alzamahum kalimatat taqwa, yace la ilaha illallah. Kamar da Tirmidhi da Tabarani suka rawaito hadisin, Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Tirmidhi. Sab'a, suna na bakwai ga la ilaha illallah, kalimatu shahada, wanda muke faɗa. Bahaushe ya saba cewa kalimatu shahada. Wannan suna yana cikin sunayenta wanda ya tabbata a cikin hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fihima illa dakhala aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fihima illa dakhala aljanna. Manzo Allah ce kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba wanda zai haɗu da Allah da su wa'annan kalmomin guda biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba wanda zai haɗu da Allah da su baya shakku, baya kwankwanto, baya tambaba, illa dakhala aljannata, wace ya shiga aljanna. Daga wannan hadisi aka sama wannan kalma kalmatu shahada. Kalimatu sawa, thamaniya, kalimatu sawa, ana kuma ce ma la ilaha illallah kalimatu sawa, domin cewar Allah Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Aji Allah ya kira kalmar shahada kalmatu sawa. Haka cikin sunayenta ana kiran kalmar shahada da kalmatu sawa, domin Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma abuta littafi, ta'alau ila kalimatin sawa, ku zo zuwa ga kalimatin sawa. Kalimatin sawa ita ce la ilaha illallah. Ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, ya ku Yahudawa, ya ku Kiristoci, ta'alau ila kalimatin sawa, ku zo zuwa ga kalmar la ilaha illallah. Sai ya bayani yadda kalmar take. Bayan ya ce sawa baina nawa bainakum, kalmar za ta daidaita tsakaninmu da ku. Sai ya ce Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kama hada shi da kowa, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashe mai riki sashe iyayen giji kuma bayan Allah. Fa in tawallaw, idan suka juya suka ba da baya, fa qulu shahadu bi anna muslimun, kace ku shaida mu musulmi ne. Mujahid ibn Jabr da Abul Aliya, Allah ji kansu da gafara, manyan manya daga cikin manyan malaman tafsiri, sun ce kalimatu sawa ita ce la ilaha illallah. Na haka mu musulmi ba daidai muke da Yahudawa ba, mu musulmi ba daidai muke da Kiristoci ba, ba kuma da za mu zama daidai sai sun yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da cikin sunayen la ilaha illallah ana ce mata kalimatu sawa, domin wannan aya da muka ji a cikin sura Ali Imran aya ta 64. Tisa, kalimatu thabat. Ana kira la ilaha illallah da kalimatu thabat, kalmar sabati, kalmar tabbaci, kalmar jajircewa, kalmar tsayin daka. Mutum ya jajirce ya yi tsayin daka ga kalmar, ya tsaya kanta, to ma'abutanta Allah na tabbatar da su, ba su girgiza, sukan tsaya kanta a rayuwa, su tsaya a kanta a lokacin mutuwa, su tsaya a kanta a cikin kabari, su tsaya a kanta lokacin za a tashi gobe kiyama. Allah kai mana wannan baiwa ya Allah. To wannan kalmar ana kiranta haka, kalimatu athabat, saboda hadisin Bara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Manzo Allah ya ce in an tambayi mumini a cikin kabarinsa, tashahada tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya tambayi mumini a cikin kabarinsa sai tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce wannan shine ma'anar cewar Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da kalmar la ilaha illallah, alqawlu thabit kenan, a duniya da kuma lahira. Ashara, suna na 10 daga cikin sunayen la ilaha illallah, kalimatul faraj. Ana kiran kalmar shahada da sunan kalimatul faraj, kalmar yaye bakin ciki, kalmar yaye damuwa. Domin hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, Ya ce manzon Allah ya ce kalmomin yaye bakin ciki la ilaha illallah alhalimul karim, la ilaha illallah al-aliyul azim, la ilaha illallah rabbul arsh, rabbus samawati sab' wa rabbul arsh azim. Annabi ya ce kalmomin yaye bakin ciki, sai ta maimaita la ilaha illallah. Sai ce ga su: la ilaha illallah alhalimul karim, la ilaha illallah al'aliyul azim, la ilaha illallah rabbus samawati saba wa rabbul arshil azim. Wani ya sake ce ma kalmar shahada kalmar yaye bakin ciki. Kace aiko ni na tambaye shi, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene tsira, sai ya ce mani kalmar tsira ita ce kalmar da na ce ma baffana, wan babana, da na zo ganin shi yana jinya, na ce mashi ya faɗe ta, yake faɗi. Ita ce tsira. Duk wanda ya karɓe ta ya faɗe ta, za ta zama masa tsira gobe kiyama. To wannan shine dalilin da ake kiran kalmar shahada da kalmar tsira, kalimatun naja. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal kalimatu allati aradtuha ala ammi hiya qawlu sallallahu alaihi wasallam ya am qul la ilaha illa Allah kalimatun ashhadu laka biha inda Allah. Annabi ya ce masa ya kai baffana, ka faɗi la ilaha illallah, in kafa hujja da ita a wajen Allah ka shiga aljanna. Yake to manzo Allah ya ce wannan ita ce tsira. 12 kalimatul falah, suna na 12 kalmar tsira, kalimatul falah. Saboda hadisin Rabi'a ibn Abbad, Allah ƙara masa yadda, ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kasuwar Zi Majaz, Zi Majaz, yana ta shiga mutane, yana cewa ya ayyuhan nas qulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah tuflihu. Annabi ya shiga kasuwar Majaz, yana shiga mutane, yana ce musu ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah ku samu tsira. To don haka cikin suna la ilaha illallah ake ce mata kalimatul falah, domin faɗinta yana sa a samu tsira. 13 kalimatu sidiq, suna na 13 daga cikin sunayen la ilaha illallah kalimatu sidiq, kalmar gaskiya. Domin cewar Allah wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wallazi ja'a bis sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ya gaskata da gaskiyar, ulaika humul muttaqun, wa'annan su ne masu takawa. Ali ibn Abi Talha ya karɓo daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ya fasara wannan aya, yace wallazi ja'a bis sidqi, sai ya ce qala man qala la ilaha illa Allah. Wannan shine ma'anar wallazi ja'a bis sidqi, wanda ya zo da gaskiya. Sai Abdullah ibn Abbas ya ce wanda ya ce la ilaha illallah wa saddaqa bihi, ya gazgata shi, sai ya ce ya'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah, ya gazgata manzon Allah. Za ku ga fuskokin tafsirin wannan aya, amma fuskokin da malamai suke faɗi na tafsirin wannan ayar bai kora wannan ma'anar ba. Da haka wallazi ja'a bisidqi ma'anarsa wallazi ja'a, wallazi qala la ilaha illallah.
Wanda ya ce la ilaha illallah wa saddaqa bihi, ya ce Muhammadur Rasulullah. Dan haka cikin sunayen kalmar shahada akwai wannan sunan, kalimatu sidiq. 14, kalimatu tayyiba. Suna na 14 ga la ilaha illallah, kalimatu tayyiba, kyakkyawar kalma. Allah ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, ba ga yadda Allah ya ba da misali ba, kalimatan tayyiba, ya ba da misalin kalma tayyiba, gata ka shajaratin tayyibatin, misalin ta kamar kyakkyawar itaciya, asluha sabitun, wadda tushenta yake tsaye, wato ras abin nan tushenta yake cikin ƙasa, wa far'uha fis sama, rassanta suna sama, tu'ti ukula kullu hinin bi idin rabbiha, tana bayar da amfaninta kowane lokaci ko kowace shekara da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthal, wa yadribu Allahu al-amthal lin-nas, haka Allah ke buga misali ga mutane, la'allahum yatadhakkaru, domin su gane ko su tuna. Abdullah bin Abbas ya ce kalimatan tayyibatan da ke cikin wannan aya ita ce shahadatu an la ilaha illallah. Shahadatu an la ilaha illallah ita ce Allah ya misalta ta da icen dabino. Kaza cikin itace babu icen da yake tsaye akan tushensa, akan sanyunsa, rassansa suke sama can, sannan amfaninsa koyaushe ana samunsa kamar icen dabino. Yasa a dabino babu abin yarwa, dabino komi nashi amfani ne. To haka la ilaha illallah take, tabbatattar kalma ce, ba ta faɗuwa ƙasa, kamar yadda ganyen dabino bai faɗuwa ƙasa. Da cikin sunayen kalmar shahada akwai wannan suna na 14, alkalimatu tayyiba. 15, alkalimatu uliya. Suna na 15 daga cikin sunayen la ilaha illallah, alkalimatu al'uliya, kalma madaukakiya. Wannan ya zo a cikin cewar Allah, وجعل الله كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وكلمة الله، Abdullah bin Abbas ya ce ita ce tauhidi, ita ce la ilaha illallah. Ku je da Abdullah bin Abbas ya fasara ayat, ya ce ya'ani bi kalimatin ladina kafaru sufla, abin da Allah ke nufi da kalmar kafirai ita ce ƙasa. Sai ya ce hiya shirk, shirka tana ƙasa, ashirku billah, shirka da Allah tana ƙasa. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, da kuma ya ce kalimatullahi hiya al-ulya, kalma Allah ita ce sama. Abdullah bin Abbas ya ce la ilaha illallah kenan. Al-kalimatul baqiya, suna na 16 daga cikin sunayen kalmar shahada la ilaha illallah, al-kalimatu al-baqiya, al-kalimatu al-baqiya, kalma mai wanzuwa. Wadda Allah ya batta wanzazza, ba ta karewa, tana cikin al'umma. Kamar yadda Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Allah na magana akan Annabi Ibrahim, yadda Allah ya mutunta shi, ya girmama shi da tauhidi, ya yi kira zuwa ga tauhidi, ya yi aiki da tauhidi, Ya yi kishi akan tauhidi, ya tsaye da kalmar tauhidi, sai Allah ya yabe shi, ya jinjina mashi, ya yaba mashi. Sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Sai Allah ya sanya kalmar tauhidi wanzazza a cikin zuriyarsa. Aqibihi a nan yana nufin zuriyar Annabi Ibrahim, la'allahum yarji'un, domin su dawo ma kalmar. To wannan ɗaya ne daga cikin sunayen kalmar la ilaha illallah, kalimatul baqiya, wanzazzar kalma. 17, alkalimatu allati hiya aqwam, kalmar da take ita ce madaidaiciyar kalma, kamar yadda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yake daidai, hanya mai kakka, ita ce la ilaha illallah, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗi wannan a cikin tafsirinsa da ya ja ayar inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, sai ya ce ai ila tariqati allati hiya aswab. Al-aqwam ma'anarsa aswab. Wakila al-kalimatu allati hiya a'dal, kuma aswab yana ɗaukar aqwam kamar da yake ɗaukar ma'ana aswab, yana ɗaukar ma'anar kuma a'dal. Sai ya fassara aqwam ya ce tana ɗaukar ma'anar aswab, tana ɗaukar ma'anar a'dal, sannan ma'anar ita ce ko kuma kalmar ita ce hiya shahadatu an la ilaha illallah. Da haka cewar Allah inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, al-aqwam shahadatu an la ilaha illallah. Wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya la ilaha illallah. 18, alkalimatu nafi'a, suna na 18 daga cikin sunayen la ilaha illallah, alkalimatu nafi'a, kalma mai amfani. Saboda hadisi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah nafa'athu yawman min ad-dahri yusibuhu qabla dhalika ma asabahu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, ko ba daɗe ko ba jima, sai ta amfane shi, duk ko abin da ya haɗu da shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah za ta amfane shi ko ba daɗe ko ba jima, duk abin da ko ya same shi, ko da Allah zai kama shi da wasu laifuffuka, ya mashi azaba, ya shigar da shi wuta, to ko ba jima ko ba daɗe ko ba jima, faɗin la ilaha illallah da ya yi sai ta amfane shi. Mun kuma riga mun gano, mun kuma san, mun karanto faɗin la ilaha illallah yana nufin ka faɗe ta, ka san ma'anarta, ka ƙudurce ma'anar, ka kuma yi aiki da ita. Wato wannan hadisi na nuna duk aikin da ka yi na ashiya, duk laifuffukan da ka yi, duk girman yawan laifuffukanka, ko da Allah bai yafe maka ba, ya kama ka da laifi, to sanadiyar kalmar shahada, kama ka da laifin da Allah ya yi, ya maka azaba, wata rana sai Allah ya sa ka fita daga azabar saboda la ilaha illallah. Wannan hadisi na da tarihi, abin da malaman hadisi suke kira sababul wurud. Annabi ne ya ba da labari wata rana, ya ce ƙarshen zamani za a yi wasu mutane su rayu ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, ba su san zakka ba. Kalmar shahada la ilaha illallah ita kaɗai suka sani, su rayu a kanta, su mutu. Sai Huzaifa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, To waɗannan mutane da ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, ba su san zakka ba, amfanin me la ilaha illallah za ta yi musu? Sai annabi ce za ta amfane su. Kaga muhimmancin tauhidi kenan, wanda mutanen ba san shi ba. Yanzu mutumin da ke shirka amma ya lizimto su ayyuka na ibada, sai ga mutane ba suna mutunta shi, suna girmama shi. Mutumin da ke saban Allah yana kan tauhidi, sai ga mutanenmu ba su ɗauke shi bakin komi ba. To ibada akan shirka, komi yawanta, duk yadda aka daɗe ana yi, ba ta da amfani. Dan mai shirka bai bauta ma Allah ba ko da ɗai. Shi yasa Allah ya ce, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'bud. Tare da cewa mushrikai suna bautar Allah, amma Allah ya ce wala antum abiduna ma a'bud. Saboda me? Saboda me? Saboda shirka. Ibada komai yawanta, komai nauyinta, duk da aka wahala a cikinta, in dai akan ana shirka, wannan ibada ba ta da kima kuma ba a kiranta da sunan ibada. Dan mushrikan da Allah ya gaya ma wannan, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud, suna dawafi, suna dawafi, suna hajji, amma tare da haka Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, aikin hajji su bai amfani ba don suna shirka. Allah ya kira su da sunan kafirai. Ta mutanenmu ba su kulawa da wannan. Mutum na kan shirka. Gashi annabi ya faɗa. Da aka ke kiran kalmar tauhidi kalmatun nafi'a, kalma mai amfani, dan za ta amfani mai ita. Duk wanda ya furta ta, ya ce la ilaha illallah, ya san abin da ya faɗa, ya kudurci abin da ya faɗa, sannan ya aiwatar da abin da ya faɗa, ya ɗore akan wannan, bai haɗa Allah da kowa ba, har ya mutu, zai shiga aljanna. Duk ko abin da ya haɗu da shi na azabar Ubangiji, ko ba daidai ko ba jima, sai ya je aljanna, dan kalmar la ilaha illallah sai ta amfane shi. 19, alkalimatu tayyiba, suna na 19 daga cikin suna la ilaha illallah, alkalimatu tayyiba, kalma mai kyau. Wannan ya zo cikin cewar Allah, ilaihi yas'adu alkalimu tayyib. Alkalimu tayyib, Imam al-Baghawi ya ce huwa la ilaha illallah. Ilaihi yas'adu alkalimu tayyib, Imam al-Baghawi ya ce huwa qawlu la ilaha illallah. Wa qila huwa qawlu rajuli subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ibn al-Jawzi shi ma cewa yayi, al-Kisa'i ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, sai ce huwa tauhiduhu wa dhikruhu wal amalu salihu yarfa'u. Wa qala Ali ibn al-Madini al-kalimu at-tayyib la ilaha illa Allah, wal amalu salih ada'u al-fara'id wajtinabu al-maharim. Wannan yana ɗaya daga cikin sunayen la ilaha illallah, ana kiranta alkalimu tayyib, domin cewar Allah ilaihi yas'adu alkalimu tayyib. Alkalimu tayyib ita ce la ilaha illallah. 20, alqawlu thabit, tabbatatar magana. Suna na 20 daga cikin sunayen la ilaha illallah, alqawlu thabit, domin cewar Allah yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, kamar yadda muka ji a baya, fil hayati dunya wa fil akhirah. Imam at-Tabari ya ce Yaqulu bil qawli al haqq wa huwa fima qila shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Haka Imam Tabari, shugaban malaman tafsiri, ya fassara alqawl thabit. Haka ma Imam al-Baghawi shi ba abin da ya ce kenan, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti, sai ya ce kalimatu tauhid wa hiya la ilaha illa Allah fil hayati dunya, sai ya ce ya'ani inda al-maut, wa fil akhirah ya ce ya'ani fil qabri. Wa hadha qawlu akthar ahli at-tafsir. Mafi yawan malaman tafsiri haka suka fasara aya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti, suka ce tauhidi kenan, kalmar la ilaha illallah. Fil hayatid dunya, suka ce a wajen mutuwa, in mu'min ya zo mutuwa sai ce la ilaha illallah. Allah kamar na arzikin faɗin haka wajen mutuwa. Wa fil akhirah, haka a cikin kabari, dan mala'iku suka tambaye shi waye Ubangijinka, zai ce la ilaha illallah. 21 alqawlu tayyib, suna na 21 ga la ilaha illallah, alqawlu at-tayyib, kyakkyawar magana. Kamar yadda Allah ya ce wa huɗu ila at-tayyib min alqawli, wa huɗu ila at-tayyib min alqawli. Yan aljanna kenan za a shiryar da su zuwa ga faɗin kyakkyawar magana. Abdullahi bin Abbas ya ce huwa shahadatu an la ilaha illallah, ita ce shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka Zaid ibn Zaid shi ma abin da ya ce huɗu ila kalami tayyib la ilaha illallah. Haka Imam At-Tabari shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce wa hadahum rabbuhum fi dunya ila shahadati an la ilaha illallah. Allah zai shirye su a duniya zuwa ga faɗar la ilaha illallah. Don haka cikin sunayen la ilaha illallah akwai wannan suna alƙaulu tayyib. 22 ce Muhammad ibn Sirin ya ce da Allah ya ce wa kullu ibadi yaqulu allati hiya ahsan, sai ya ce qala la ilaha illallah. Kaga an bayina su faɗi magana mafi kyau, sai ce ita ce la ilaha illallah. Haka Imam al-Baghawi ala Allah ya ce wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana ta daidai. Ikrima ya ce qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. Zaka cikin suna la ilaha illallah akwai alqawlu sadid. 24 alqawlu sawab. Ana ce ma la ilaha illallah a sunanta na 24 daga cikin sunan da malai kawo a nan alƙaulu sawab, magana ta daidai. Qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Wa qala sawaba ay wa qala la ilaha illallah. Kamar yadda Abdullah bin Abbas ya faɗi, ya ce illa man adina lahu ar-rahman, illa man adina lahu ar-rabb bi shahadati an la ilaha illallah. Sai wanda Allah ya ma izinin shaidar ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ce wa hiya muntaha sawab, ai kolin daidai kenan. La ilaha illallah ita ce kolin daidai. Duk wani abu da daidai to la ilaha illallah ita ce kolin sa, ba sama da la ilaha illallah wajen faɗin abin da daidai. Haka Ibn Kathir shi ma ya ce wa qala sawaban ai haqqan, wa min al-haqqi la ilaha illallah, kama qala Abu Salih wa Ikrima. Haka Ibn Kathir ya ce, haka malaman tafsiri Abu Salih da Ikrima suka ce wa qala sawaba, wato ya ce la ilaha illallah. Wannan cikin ma'anar wa qala sawaba kenan. 25 alqaulul layyin, cikin suna na 25 daga cikin suna la ilaha illallah akwai alqaulul layyin, magana mai taushi. Kalmar shahada kalma ce mai taushi.
Da haka Allah ce ma Annabi Musa da Annabi Haruna: idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala Ibn Abbas: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Abdullah ibn Abbas ya ce qawlan layyinan, ku kira shi zuwa ga la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ikrima ma ya ce la ilaha illa Allah shine ma'anar qawlan layyinan. Wato daga cikin ma'anonin qawlan layyinan, ku gaya mashi la ilaha illallah. 26, alqawl mardi, alqawl mardi. Cikin suna la ilaha illallah akwai alqaulul mardi, zancen da aka yadda da shi, domin Allah ya ce illa man adillahu rahmanu wa radiya lahu qawla, sai wanda Allah ya masa izini ya kuma yadda da maganarsa. Abdullahi bin Abbas ya ce cewa da Allah ya kuma yadda da maganarsa shine qaulu la ilaha illallah. Mutum ya faɗi la ilaha illallah kuma Allah ya yarda da maganar da ya faɗa ta la ilaha illallah, dan ya faɗi ta kan gaskiya, ya san ma'anarta, ya kudurce ma'anar, ya aiki da ma'anar, bai abin da ya warware ma'anar ba. Illa man adillahu ar-rahmanu, sai wanda Allah ya wa izini, wa radiya lahu qawla, ya yarda da maganarsa ta la ilaha illallah da ya faɗa. Al'urwatu luthqa, 27, sunana 27, al'urwatu luthqa, igiya wadda ba ta tsunkewa. Wannan suna ne daga cikin suna la ilaha illallah, domin cewar Allah faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Duk wanda ya kafircewa dagutu yayi imani da Allah, yayi riko da igiya wadda ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un alim. قال ابن عباس وسعيد بن جبير والضحاك: يعني لا إله إلا الله. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Abdullahi ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair da Dhahhak suka ce ita ce la ilaha illallah. Ya yi riko da igiya da ba ta tsinkewa, ita ce la ilaha illallah. 28, المثل الأعلى. Cikin suna la ilaha illallah da mala ya kawo a nan, suna na 28, al-mathalul a'la. Da Allah ya ce sifa sifa madaukakiya a cikin cewar Allah walillahi al-mathalul a'la. Allah yana da sifa madaukakiya. Da sifa madaukakiya, Qatada Ibnu Da'ama Sadusi ya ce shahadatu an la ilaha illallah, shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wal ikhlas wat tauhid, da ikhlasi da tauhidi. Imam at-Tabari shi kuma ya ce al-mathalul a'la huwa al-afdalu wal atyabu wal ahsanu wal ajmalu. Shine al-mathalul a'la, al-afdalu, al-atyabu, al-ahsanu, al-ajmalu. Sai ya ce wa dhalika at-tauhid wal id'anu lahu bi annahu la ilaha ghayru wa bi nahwihi alladhi wa bi nahwi alladhi qala qulnahu fi dhalika qala ahlu at-ta'wil. Ibn Jarir Tabari kenan, shugaban malaman tafsiri, ya ce yadda muka fasara ayan nan da cewa walillahi al-mathalul a'la, muka ce huwa al-afdalu wal atyabu wal ahsanu wal ajmalu, muka ce kuma shine tauhidi, cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Da wannan ne malaman tafsiri suka fasara ayat. 29, suna na 29, da'watul haqq. Cikin ma'anar ko cikin sunayen da Allah ya sanya ma kalmar shahada la ilaha illallah, da'watul haqq. Allah ya kira wata da'awar gaskiya, a inda Allah ke cewa lahu da'watul haqq. A wajen Allah kiran gaskiya yake. Abdullah bin Abbas ya ce hiya la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Imam Tabari ya ce ya'ani bi da'watul haqq tauhidullah wa shahadatu an la ilaha illallah. Abinda Allah ke nufi da da'awar gaskiya Tauhidin Allah, wato kada ta Allah da bauta, da kuma shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. 30, shahadatul haqq. Cikin sunayen la ilaha illallah akwai shahadatul haqq, domin cewar Allah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Abdullah bin Abbas ya ce ya'ani la ilaha illallah, sai wanda suka shaida da gaske, suka shaidi gaskiya, suka shaida da gaskiya suna sane. Kaga wannan yana fassara maka ma'anar la ilaha illallah. Fassara da Ahlus sunna suke mata cewa shine daidai. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaga ya ce illa man shahida bil haqqi. Kaga ya nuna maka ashe fassarar la ilaha illallah shine a fassara ta da ba abin bauta da gaskiya. Dan gashi Allah ya ce sai wanda suka shaida da gaskiya, wahum ya'lamun, kuma suna sane da gaskiya da suka shaida ta, suna sane. Haka kenan dole sai ka zama kana sane da ma'anar la ilaha illallah. Ba kawai faɗi ba la ilaha illallah, la kawai baka san me kake faɗa ba. Illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. To wannan yana cikin ma'anar ko yana cikin sunayen la ilaha illallah. Da haka Imam al-Baghawi rahimahullah shi ma ya ce arada bi shahadati al-haqq qawlu la ilaha illallah, kalimatu tauhid. Yana nufin shaida da gaskiya faɗin la ilaha illallah, kalmar tauhidi. Wa hum ya'lamun, ku ji da kyau, wa hum ya'lamun. Imam Baghawi ya ce bi qulubihim ma shahidu bihi bi alsinatihim. Abinda ka furta da halshe kace la ilaha illallah, a zuciya kuma ka san abinda ka faɗa. Ba kawai ka faɗi la ilaha illallah ba tambaye ka me ma'anarta, ka ce ba sarki sai Allah, ko ka ce ba mai ma doka abin sai Allah, ko ka ce ba Ubangiji sai Allah, baka san ma'anar ba kenan. Illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Shahida bil haqq ay qala la ilaha illallah bi lisanihi wa huwa ya'lam ay bi qalbi. Illa man shahida bil haqq ay illa man qala la ilaha illallah, shahida biha wa qalaha wa talaffaza biha wa takallama biha wa qalaha wa qala la ilaha illallah. Shine illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun ay bi qulubihim. Sun san ma'anarta da zukatansu, sun san abin da suka faɗa, ba faɗi ba ne kawai. Kun gano wannan da kyau jama'a? 31, al'adl. Suna na 31 daga cikin suna la ilaha illallah al'adlu, kalimatul adl. Ana ce ma la ilaha illallah al'adlu domin cewar Allah inna Allah ya amuru bil adli, Allah na umarni da adalci. Kada kuntata ma'ana adalci ga hukunci a kotu, kada kuntata ma'ana adalci ga yi wa talakawa abin da ya kamata. Cikin ma'anar adalci da wannan aya ta kunsa tauhidi, inna Allah ya'muru bil adli, Allah na umarni da adalci. Qala Ibn Abbas shahadatu an la ilaha illa Allah. Abdullah ibn Abbas ya ce ita ce shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah. Imam Tabari ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu inna Allah ya'muru fi hadha al-kitabi alladhi anzalahu ilayka ya Muhammad bil adli wa huwa al-insaf, wa min al-insaf al-iqraru bima an'ama alaina bi na'amihi biman al-iqraru biman an'ama alaina bi na'amihi wa والشكر له على إفضاله وتولي الحمد أهله. وإذا كان ذلك هو العدل فلم يكن للأوثان والأصنام عندنا يد تستحق الحمد عليها، بل جهلا بنا حمدنا وعبد حمدها عبادها وهي تنعم وتشكر، فلا تنفع فتعبد. فلزمنا أن نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وذلك قال من قال العدل في هذا الموضوع Shahadatu an la ilaha illallah. Wato saboda ni'imomin da Allah ya yi ga bayansa, wanda ba wani gunki ko wani wanda ake bauta ya taɓa yin irin wannan. Wato Allah ya ni'imomi ga bayi wanda duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba bai yi abin da Allah ya yi ba. Don haka Allah da ya yi shi kaɗai ya zama dole a bauta masa. To bayan Allah ya sanar da mu ni'imomin da ya mana, sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli. Allah na umarni da adalci. Me adalci a cikin ayar? Kada ta shi da bauta. Domin duk waɗanda ake bauta waɗanda ba Allah ba, ba su yi abin da Allah ya yi ba. Da aka bauta musu adalci ne? Aka zalunci ne. Duk ni'imomin Allah da ya yi na zahiri da na baɗini, waɗanda muka sani da wanda muka sani, ba hannun mala'ika guda cikin wallahi. Duk ni'imomin Allah na zahiri da na baɗini, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ba hannun wani cikin annabawan Allah. Duk ni'imomin Allah na zahiri da na baɗini, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ba hannun wani shehi, ba hannun wani waliyi, ba hannun kowa. Ni'imomi gaba ɗaya na Allah ne. An yi lokacin da babu, Allah ya yi mu, wannan ni'ima ce. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Yin mu da Allah ya ni'ima ce babba. Samar da mu, kula da mu, kulawa da mu, ni'imomi ne ga sunan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To adalci ne a bauta ma wanda ya ni'ima, kuma adalci ba ne? Adalci ne. Da haka Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli. Shahada la ilaha illallah akwai suna na 32, alhasana. Ana ce ma la ilaha illallah alhasana. Cikin sunayenta akwai alhasana. Domin cewar Allah, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faz'i yawma idhin yawma idhin yawma idhin aminu. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da hasana, abin da ke nufi da hasana a nan la ilaha illallah. Wanda ya mutu ya je ma Allah da la ilaha illallah, falahu khairun minha. Abdullah bin Mas'ud ya ce alhasanatu la ilaha illallah. Hasana a cikin wannan ayar, cikin ma'anoninta ko babban ma'anarta shine la ilaha illallah. Haka Sa'id ibn Jubair ya ce lamma nazalat man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha, qala rajul min al qaumi fa inna qawla la ilaha illallah hasana, qala na'am afdalul hasanat. Wato la ilaha illallah ya ce mafi ɗaukakar duk wani kyakkyawan aiki, ba sama da ita cikin kyawawan ayyuka duka. Haka Shaqiq ya ce man ja'a bil hasanati qal la ilaha illallah, kalimatu al ikhlas. Wa man ja'a bis sayyi'ati, kishe tauhidi kenan, sai ce ashirku. Ithnan 33 alhusna. Cikin ma'anar la ilaha, cikin sunayen la ilaha illallah akwai alhusna da Allah ya ce, dan Allah ya ce wa saddaqa bil husna, wa saddaqa bil husna, ai wa saddaqa bi la ilaha illallah. Kamar yadda Abdurrahman Sulami ya ce Dhahak da Dhahak suka ce wa saddaqa bil husna ai bi la ilaha illallah. To al husna suna ne daga cikin sunayen la ilaha illallah. Albaqiyatu salihah, albaqiyatu salihah ko albaqiyatu as-salihah, wanzanzu ayyuka. Daga cikin suna la ilaha illallah akwai albaqiyatu as-salihah, kamar da Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun Amala. Da haka Ikrima da Mujahid da Qatada, wallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan su ne baqiyatu salihah. Haka hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah ya ce ku yawaita faɗin albaqiyatu salihat. Suka ce ya Rasulullah, menene albaqiyatu salihah? Sai ya ce almilla. Suka ce menene milla? Ya ce Allahu at-takbiru wat-tahlilu wat-tasbihu wat-tahmidu wala hawla wala quwwata illa billah. To cikin sunayen kalmar shahada akwai albaqiyatu as-salihah. Suna na ƙarshe al-ahad. Daga cikin sunayen la ilaha illallah guda 35 da malam ya kawo a nan akwai al'ahadu, domin cewar Allah la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada. Ba sa mallakar ceto sai wanda ya riki ahad a wajen Allah. To ahad ɗin nan Abdullah bin Abbas ya ce shahadatu an la ilaha illallah shine ma'ana ahad, wa tabarru'un ila Allah min al-hawli wal quwwati wala yarju illa Allah. Haka Ibn Kathir ya ce illa man shahida illa man ittakhadha 'inda ar-rahman ahadan, qala istithna'un munqati' walakin man ittakhadha 'inda ar-rahman ahadan wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wal qiyamu bihaqqiha. Ibn Kathir ya ce ahadu da yake cikin wannan ayar sai wanda ya riki alƙawari daga Allah. Ya ce ma'ana alƙawari da Allah ke nufi a nan shine la ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmi, wa'annan su ne sunaye 35 daga cikin sunayen la ilaha illallah. Guda 26 mun ji dalilansu daga cikin Alkur'ani kai tsaye, tara suna cikin hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa'annan sunaye na la ilaha illallah kaɗan ne, ba wai iyakacin su kenan ba. Wannan zai sa mu ƙara zage dantse, mu jajirce, mu yi tsayin daka, musamman ma'anar la ilaha illallah, mu kudurce ma'anar, mu aiwatar da ita, mu yi kuma kira zuwa gare ta. Wannan kuma zai ƙara nuna mana muhimmancin wannan kalma, don ita ce kalmar tauhidi duka. A kanta Allah ya duniya da lahira, ba kamar yadda mutanen suke faɗa ba, an yi duniya da lahira don annabi. A'a, don kalmar shahada, don tauhidi aka yi duniya da lahira. Ku san ma'anar wannan kalma mai wa'annan muhimman sunaye. Allah maɗauki sarki ya rayar da mu a kanta, ya karɓi rayuwarmu a kanta, ya ba mu ikon karɓa tambaya a kanta a cikin kabari, mu tashi da ita a ranar lahira a gaban Allah, mu shiga aljanna da ita. La ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah.